Masu wurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran da muke kawo muku. A yau muna 17 ga watan Maris na shekara ta 2026. Kamar yadda muke kawo muku rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, kan yaƙin da ke ci gaba da wakana tsakanin ƙasar Amurka, Iran da kuma Isra'ila. Inda a yanzu ƙasar Isra'ila take batun cewa ta kashe jagoran nan, wato sakataren tsaron ƙasar Iran Ali Larijani. Wanda kuma a yanzu batu ke ta bayyana Isra'ilan tana cewa ta kashe shi. Haka zalika da kuma Gholam Reza, wanda shi ma shugaba ne na Basij, babban kwamanda ne. Ali Larijani mutum ne wanda ya kasance babba daga cikin wato tsaron ƙasar nan ta Iran. Kusan tun bayan kashe jagoran addinin ƙasar Iran ɗin, Ayatullahi Ali Khamenei. Ali Larijani shine wanda yake ba da umarni wajen kai hare-hare na ramuwar gayya da ƙasar Iran ke yi akan ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. A yanzu wannan batutuwa da suke bayyana, al'umma da dama na so su ji tabbaci kan cewar Ali Larijani, shin da gaske ƙasar nan ta Isra'ila ta kashe shi? Har yanzu babu tabbaci, domin kuwa ƙasar nan ta Iran bata fito ta bayyana batu akan haka ba. Ƙasar Iran ga baki ɗaya da kafofin yaɗa labaransu ba su fito sun bayyana cewar shin Ali Larijani ya mutu ba ko kuma a'a, akasin haka. A yanzu dai sai dai a ci gaba da jira, domin har sai kafafen yaɗa labarai na ƙasar ko gwamnatin ƙasar Iran ta yi magana sannan hakan zai bayyana. Kamar yadda dai a ɗazu mun kawo muku rahoton yadda ta wakana cikin dare wayewar garin yau Talata, ƙasar Isra'ila ta kai wasu manyan harare cikin ƙasar nan ta wato Iran, inda ta kai harare manyan birane guda huɗu kamar yadda muka lissafa muku a ɗazu, wanda ana cikin wani yanayi a ƙasar ta Iran. Ku ci gaba da bibiyar Trust Report domin samun rahotannin labarai kan abubuwan da suke wakana. Da zarar an yi sanarwa kan batun Ali Larijani yana nan a raye ko kuma baya nan, za ku ji mu ɗauke da rahoton.
Ƙasar Iran na ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya cikin Isra'ila da kuma Amurka. Ƙasar Iran na ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata. An saka kaiwa babban cibiyar makamashi ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ke wato Fujairah hari cikin dare, yayin da wani wato hari ya faɗawa tankan mai da ke kusa. A Iraki kuma, ofishin jakadancin Amurka da ke Bagadaza ya fuskanci hare-hare da jirage marasa matuƙa da roka daga wasu da ake zaton mayaƙa ne masu goyon bayan ƙasar Iran. Farashin man fetiri ya ɗan tashi wa wani ɗan lokaci bayan da aka samu rahotannin cewa wato ba lallai ƙasashen Turai ƙawayen Amurka su taimakawa wato ƙasar Amurka wajen buɗe Hormuz ba. Bugu da ƙari, rundunar sojin Iran ta fitar da wata sanarwa inda a ciki ta ce ta kai harare kan cibiyoyi masu muhimmanci a martani ga na ma'aikatan jirgin Dena. Sojojin sun ce sun harba makamai masu linzami a kan Rafael Industries da ke wato kera makamai. Shugaban cibiyar yaƙi da ta'addanci na Amurka ya yi murabus kan yaƙar ƙasar Iran, inda ya ce ba zai amince a ci gaba da yaƙar Iran ba. Daraktan cibiyar yaƙi da ta'addanci na ƙasar Amurka ya sanar da ajiye aikinsa a shafinsa na social media, inda ya ce tunaninsa bai amince masa ya goyi bayan yaƙi da ake yi da ƙasar Iran ba. Majalisar Dattawan Amurka dai ta tabbatar da wato Joe Kent a matsayin mutumin da Trump ya zaɓo domin cike gurbi a watan Yuli na bara. Da yake yi wa Trump bayani a wasiƙar ajiye aikin nasa, Kent ya ce Iran ba ta barazana ga ƙasarmu, kuma a bayyane take cewa mu ne muka fara wannan yaƙi saboda matsin lamba daga Isra'ila da masu neman mata gindin zama masu ƙarfin faɗa a ji. Ina goyon bayan aƙidu da tsare-tsaren ƙasashen waje da kai kamfen da su a shekara ta 2016 da shekara ta 2020 da shekara ta 2024, waɗanda kuma ke ɗabbaka wato zangon mulkinsa na farko. Har zuwa watan Yunin shekara ta 2025, ka fahimci cewa yaƙe-yaƙe a Gabas ta Tsakiya tarko ne aka ɗana wa Amurka na ƙarar da rayukan Amerikawa da arziki da ci gaban ɗorewar ƙasarmu. A matsayina tsohon soja wanda ya je yaƙe-yaƙe har sau 11, kuma mutumin da ya rasa matarsa a yaƙin da Isra'ila da ta ƙirƙira, babu yadda za a yi na goyi bayan aikewa da matasa domin yin fada da ba zai amfani Amurka ba. Kawo yanzu dai Za a iya cewa Ken shine mutum na farko da ya ajiye aikinsa bisa rashin amincewa da yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar akan ƙasar Iran. Abubuwa dai na ci gaba da bayyana yadda yaƙin ke ci gaba da tafiya, yayin da ƙasar ta Iran ke mai da martani na hare-hare, haka zalika ita ma ƙasar Amurka da Isra'ila ke kai manyan hare-hare. Inda babu shakka dai wannan yaƙi abu ne da yake ci gaba da ɗaukar hankali, yayin da ƙasar Iran ɗin da a gefe guda ake ganin cewa tabbas Iran ta kai karan wuyanta ya kai tsaiko, saboda irin yadda a yanzu ta ja tunga yayin da take jijjiga ƙasar Amurka, saboda irin abubuwan da take ɗaukowa na tsare-tsaren da ke wahalar da ƙasar Amurkan da Isra'ila. A gefe guda kuwa Isra'ila tana cewa ta kashe Ali Larijani, babban jami'in tsaron ƙasar nan ta wato Iran, wanda babu shakka har yanzu kafafen yada labarai na ƙasar Iran ɗin ba su fito sun bayyana gaskiyar abin ba, domin kuwa batu da yake bayyana cewa ba lallai sun kashe Ali Larijani ba. Iran dai za ta fito ta yi batu akan wannan.
Masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan rana ta yau Talata. A yau muna 17 ga watan Maris na shekara ta 2026. Kamar yadda muke kawo muku rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, kan yaƙi da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da kuma Isra'ila. Inda za ku ji cewa daren jiya da ƙasar nan ta Amurka tare da Isra'ila sun ƙaddamar da wani babban hari akan ƙasar Iran. Kamar yadda muke kawo muku nasarori da Iran ke samu, to a yau kuma abubuwan sun juya, yayin da wato a kanta dai a yanzu wannan harin ya fada a jiya da daddare, inda wayewar garin yau aka tashi cikin wani yanayi a ƙasar ta Iran, yayin da wannan ƙasa ta Amurka ta yi amfani da wannan babban jirgin nata B2 bomber, yayin da suka kai hari har cikin birane guda huɗu na cikin ƙasar Iran, inda sun kai hari Tehran, sun kai hari Tabriz, sun kai hari Karaj, kuma sun kai Kermanshah. Kuma a wannan hari sun yi nasarar jikkata wasu, sannan kuma an samu asarar rayuka a cikin wannan hari da suka kai, wanda babu shakka wannan hari ne da suka kaddamar a kan ƙasar Iran, wanda hari ne da za a iya cewa tun da aka fara wannan yaƙi, kusan daga harin farko da suka yi, ba su yi wani hari da ya ƙara wato ta da hankali kamar wannan ba. Kuma wannan hari da ƙasar Amurka da Isra'ila suka kawo cikin ƙasar Iran ɗin, abin mamaki, harin sun yi amfani ne da sansanin wata ƙasa ta musulunci wanda ba sai mun kama suna ba, da ita aka yi amfani aka kai wannan hari, wanda babu shakka wannan abin takaici ne a ce ƙasar musulunci ita ta ba da wannan sansani, yayin da wasu ƙasashe na wanda ba musulmai ba suke hana a kai wa ƙasar Iran hari ta amfani da sansanin su. Amma a jira a ga irin martanin da ƙasar Iran za ta mayar kan wannan ƙasa da ta ba da sansaninta aka kai wannan hari. Wannan farilla ne, wannan wajibi ne, dole Iran za ta mai da martani akan haka, musamman ma irin yadda birane huɗu aka kai wannan hari, wanda kuma hari ne da ya jikkata wasu, wasu kuma an yi asarar rayukansu. Kusan za mu iya cewa a jira a ga irin ramuwar gayya da ƙasar Iran za ta mayar. Kamar yadda muka sani, idan aka mata abu ɗaya, to tana mai da martani kusan 10 akan wannan abin. Wannan abu da suka aikata, tabbas yanzu a jira a ga irin martani da ƙasar Iran za ta mayar. Tabbas wala Allah Iran ta iya fito da wani sabon makamin. Kamar yadda kuka sani, tana fito da sabbin makamai a koda yaushe domin kai hare-harenta, inda a yanzu irin jerin makaman da take da shi babu wanda ya san adadinsu. Kullum tana sauya makamai, wanda za ta fito da shi ya fi wanda ta yi amfani da shi a baya. A dangane da haka, a yanzu dai ƙasar Iran, wannan hari da suka kai mata da wancan jirgi B2 bomber, hari ne da wato suka farmaki birane guda huɗu na cikin ƙasar Iran, kuma an samu waɗanda suka mutu daga cikin Iraniyawa, sannan kuma wasu sun jikata.